Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin rashin babba ga al'ummar musulmai da Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin rashin babba ga al'ummar musulmai na Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A wata sanarwa da Atiku ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana margayin da babban malami wadda ya koyar da addini da tarbiyya. Sheikh malami ne wadda rasuwarsa ta haskaka al'umma, sannan ya sadaukar da rayuwarsa wajen tabbatar da haɗin kai da son juna, kuma ya bar baya mai kyau. Najeriya ta yi rashin uba, sannan Afirka ta yi rashin babban malami, in ji jigo a jam'iyyar ADC. Atiku ya kuma mika ta'aziyya ga iyalai da ɗalibai da ma mabiya ɗarikar Tijjaniya a faɗin duniya, wadda koyarwarsa ya taɓa rayuwa. Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe masa kurakuransa, ya karɓa masa ayyukansa na alheri, sannan ya saka shi aljanna. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin mutumi da ya damu da harkokin addinin Musulunci, mai son zaman lafiya da samar da fahimta da juriya tsakanin musulmai da mabiya sauran addinai. A wani saƙon ta'aziyya mai ɗauke da sa hannun mai bawa gwamna shawara kan yada labarai Muktar Gidado, gwamnan ya bayyana matuƙar bakin ciki da alhini rashin sanannen malamin addinin Musuluncin. Ya ce malamin babban abin kwatance ne a fannin koyar da addini, mutum ne mai tsantsar imani da basira tawali'u. Sheikh Dahiru Bauchi ya sadaukar da rayuwar ɗabbaka addinin Musulunci da koyar da Alkur'ani da kuma gina al'umma. Gwamnan Bauchi ya ce jihar za ta ci gaba da martaba tarihin jagoran ɗarikar Tijjaniya ta hanyar yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da wanzar da irin koyarwa da abin da ya yi imani da shi. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.